Kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin kuma wannan tasha namu mai albarka, wato Shahidanmu TV. Sunana Zainab Abdullahi. Insha Allah yau za mu yi magana ne akan falalolin karanta tasbihin Sayyida Zahra salamullahi alaiha. An ruwaito daga Imam Sadiq alaihi salam yana cewa, ku kasance kuna umurtar 'ya'yanku da karanta tasbihin Zahra kamar yadda kuke umurtansu da yin sallah, to ku lizimta karanta shi. Ya zo a wani isnadi mai girma daga Imam Baqir alaihi salam yana cewa, duk wanda ya karanta tasbihin Zahra bayan nan sai istighfari, to za a yafe masa. Har wala yau ya zo daga Imam Baqir alaihi salam yana cewa, idan mutum ya karanta tasbihin Zahra da harshensa sau 100, to za a ba shi lada 1000, sannan kuma za a kore shaiɗan daga gare shi, sannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala zai yarda da shi. Har wala yau ya zo daga Imam Sadiq alaihi salam yana cewa, idan mutum ya karanta tasbihin Zahra kafin ya bar inda ya sallah bayan kowane sallan farilla, to Allah subhanahu wa ta'ala zai yafe masa, sannan kuma aljanna ta wajabta a gare shi. Shi dai yanda wannan tasbihin Zahra yake shine, mutum zai karanta subhanallah su 33, sai ya karanta alhamdulillah su 33 shi ma, sannan kuma sai mutum ya karanta Allahu akbar su 34. Insha Allah iya abin da muke tafe da shi kenan a daidai wannan lokacin. Kar ku manta ku biyo ni domin jin me nake tafe da shi a shirinmu na gaba. Sannan kar ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu masu faɗakarwa, ilmantarwa har ma da wa'azantarwa da zarar mun ɗora. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.